Faɗin aljanna guda ɗaya ya kai faɗin sammai. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka dubi sararin samaniyar anguwarku kawai. To faɗin sama-sama gaba ɗaya, har yau babu wani malamin kimiyya da zai iya ce maka ga iya faɗin duniya. Domin duk wani jirgin sama da aka sanya mishi mai, aka yi mishi excess tanks, aka cika shi da tankuna iri-iri, aka ce ana so a ga za a iya zuwa bangon duniya, a tafi, a tafi, a tafi, sai an yi kiyasin tofa in aka ci gaba da tafiya mai zai ƙare, ba za a dawo ba. Sai a ce to a dawo. Sai a dawo a ce ana zaton duniya kilomita kaza ce. Ƙarya ne. Ina kuka je? Ba inda kuka je. Wannan fa shine faɗin sama. Har yau ɗan adam bai san gwargwadon faɗin wannan samaniya ba, amma ita ce abu mafi faɗi da ɗan adam yake ɗagawa ya iya ganin faɗinta ya kai faɗi, don yana ganin ta dire. Amma fa ba direwa te ba. Garinku yanzu ka kalli sama sai ga ta dire ko? To ci gaba da tafiya, inda ta dire zaka ga tana karuwa. To sai aka ce maka aljanna guda ɗaya faɗinta kenan. To kuma sai aka ce in kai alheri ɗaya sai a baka goman haka, a ninka maka 700. Haba, shi yasa Allah da ya tashi siffanta aljanna ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In ka duba ka sake dubawa, ba abin da zaka gani sai ni'ima, lagwada, romo, sannan da mulki mai girma. Ɗan adam yana son ƙasaita, sai ga wani lokacin a ƙofar gida ya fito ya harɗa ƙafa. To ɗan iya wannan wurin kenan fa, fegi ɗaya. To ina a ce yana da irin wannan? To ɗan adam akwai son mukami. Shi yasa in dai kana son ka more, ka gwangwaje ko ka bi Allah, akwai hidima a lahira, akwai morewa. Inna ashabal jannati yawma fi shugulin fakihun. Yan aljanna akwai shagali. To sai ka haƙura da shagalin duniya. In ba haka ba za ka ci shagalin duniya yadda kake so, to wallahi ƙarya ne, baka jin da lahira. Allah madaukakin sarki.